A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau cikin ikon Allah za mu ba ku wani laƙani ne shi ma fi sabilillahi. Domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun al'umma a yanzu, wanda idan za a yi aure sai an kai ga yin gwaji a kan shi. Wannan ciwo ba wani ciwo ba ne illa ciwon sikila. Wannan ciwo ya daɗe a cikin al'umma, kuma duk wanda yake da shi ya san irin raɗaɗi da kuma tagayyara da ake yi. Allah ya sawwaƙe. To ga wani abu da muka ɗan gano muku kuma a gwada a jaraba a gani, la'alla in Allah ya yarda aka ci gaba da jaraba shi za a samu waraka. Akwai wata ciyawa da take fitowa musamman a kudancin Najeriya, duk da alhamdulillah mu ma yanzu a arewacin duk abin da aka kawo aka shuka kuma zai yi, kuma shi ita ma ciyawan an shuka ta a nan tana yi. Wannan ciyawa ita ce ganyen ogun. So za a samu ganyen ogun ɗin, sai a samu zogale, ganyen zogale, sai a haɗa su gaba ɗaya guri ɗaya, sai a yi blending ɗinsu ko kuma a kirɓa su. In aka kirɓa su sai a sa ruwa sai ya ɗan yi daidai daidai haka, sai a tace. Sai ya zamanto an ajiye shi gefe guda. Sai kuma a samo garin habba. Duk dai kun san me ake nufi da garin habba, habbatus sauda garin, kamar cokali 2. So shi ma sai a tafasa shi. Bacin an tafasa shi, ya tafasu, sai a tace shi shi ma. Cokali biyun nan da za a sa ya zamanto an sa kofi ɗaya na ruwa wajen tafasa shi ita garin habbat ɗin. So sai a tace. Bacin an tace sai a ɗauko wancan ogun da zogale da aka kirɓa shi ma aka tace, sai a haɗa su guri guda. Sai kuma a samu zuma, sai a zuba a cikin haɗaɗɗen ogun da zogale da habbatus sauda. Shi ma habbatus sauda in an tace shi, an dafa ɗin ya tafasa, za a tace shi ruwan, sai a haɗa da wancan, sai a sa kuma zuma, sai a cakuɗa shi. To sai a riƙa ɗiba babban cokali ɗaya ana bayarwa, ya zamanto sau uku a rana, da safe, da rana, da maraice, sai a riƙa sha. Za a iya amfani da shi har zuwa washe gari idan aka sa a fridge, ba zai lalace ba. Ya zamanto dai ya yi kwana ɗaya haka ko biyu. So ruwan wancan tafasasshen ruwan na habba in za a haɗa shi da garin zogale da kirɓaɓɓen ogun da zogale, za a iya sa ɗan daidai yanda za a iya amfani da shi kwana ɗaya biyu. Domin kirɓaɓɓen ogun da zogale ba zai daɗe ba, ba zai ɗauki lokaci ba, zai iya samun matsala. Amma shi ruwan habba in aka tafasa shi aka ɗan ɗebe shi zai iya fin ma wannan kwanakin. To in sha Allahu a ci gaba da yi, saboda shi magani ba wai yi za a yi ba kawai a ce a bari mu jira mu, a'a, ci gaba da shi za a yi. Abin continuity ne. Za a yi ta yi, za a yi ta yi. In sha Allahu Rabbi za a samu sauƙi bi iznillahi har a kai ga an warke. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin ladan. Ku kuma da kuka ji sai ku sanar da waɗanda ba su ji ba domin neman lada. Shi aikin alkhairi, ba ka san ƙanƙantar shi ba, ba ka san girmansa ba, ba ka san inda za ka dace ba. Sanadiyar wannan in aka yi zamanto ta ɓangaren ka ne aka samu waraka, to kai ma za ka yi tarayya cikin lada. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya.